Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau na zo ne na yi godiya ga subscribers ɗinmu waɗanda suke liking, suke commenting, sannan kuma da suke kallon abubuwan da muke ɗorawa a YouTube channels ɗinmu guda biyu, Hadiza Gabon Official da kuma Hadizatu. Yau alhamdulillahi mun kai 400,000 followers ko subscribers zan ce. Ba abin da zan ce muku sai dai in ce muku thank you, thank you very much. Duk gefuna, duk inda ake subscribing a YouTube channel ɗinmu, muna muku godiya, sannan muna muku fatan alheri. Da fatan kuma kuna jin daɗin kallon programs da muke saka muku. Kamar a kullum yadda nake cewa, idan akwai gyara a rubuta mana, idan kuma wani abu ne da kuke so a kawo muku, kar ku abin nan, ku rubuta mana, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu gyara abin da za mu gyara. Sannan kuma idan kuka ga wani abu da muka yi mai kyau, don Allah kar ku manta ku yi mentioning ɗin shi. Mun gode sosai, ku ci gaba kuma da subscribing. Sannan kuma don Allah, wa'yansu mutane suna fahimta, wa'yansu ba sa fahimta. Ka ɗauki content ɗin wani ka ɗora a YouTube channel ɗinka, sometimes yana kawo problem because kana growing naka, sai ka zo ka saka content ɗin shi. Idan shi ba shi da fahimta ko kuma yana gani kamar kana using ɗin shi, zai zo ya tura maka strike. So ba shi da wani amfani. We should be creative and za mu iya yin iri ɗaya, but amma don't use someone creation ko kuma tunanin shi da wahalan shi da komai ka ce kai za ka yi amfani da shi. Da fatan za ku fahimci abin da nake nufi. Salamu alaikum.